Duk da kasancewar na sha yin bayani akan amfanin ganyen garafuni ga lafiyar ɗan adam, amma wannan lokacin wasu sababbin bayanan ne na zo da su. Assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar kullum sunana Kabiru Ishaq. Kamar yadda aka sani, garafuni wani sanannen tsiro ne wanda yake yaɗo, yana da matuƙar tasiri ta ɓangarori da yawa da suka shafi lafiyar ɗan adam. Garafuni yana da matuƙar tasiri wajen magance matsalar sanyi, ciwon sanyi, musamman sanyi na mara. Babu shakka garafuni yana kawar da shi cikin ƙanƙanin lokaci. Ana amfani da garafuni wajen magance matsalar ciwon nono. Macen da ta kasance ta haihu sai nononta ya kumbura yake ciwo, ko kuma a'a ta yaye ɗanta da take shayarwa, hakan sai ya haddasa mata kumburin nono da ciwon nono. Hanya mafi sauƙi don kawar da haka, sai a nemi garafuni, ganyensa, a daka shi ya zama gari, a riƙa jiƙa shi a ruwa ana sha, diddigar kuma ana shafawa a nonon. Insha Allahu za a samu sauƙi. Amma a kula sosai, garafuni yana da ɗaci sosai, domin kiyayewa kar a je gurin neman gira a rasa ido, sai a sha shi baya-baya ko kuma a tsula masa ruwa yanda ɗacinsa ba zai illata mutum ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin amfanin garafuni. Haka kuma wanda yake fama da matsalar kumburi, ana kwaɓa garafuni a shafa wajen kumburin, yana sacewa da ikon Allah. Sannan wanda yake fama da matsalar sanyi irin wanda yake kumbura mutum, kawai sai ka tashi ka wayi gari wani ɓari na jikinka ya kumbura sanadiyyar sanyi. Akan daka garafuni a jiƙa shi a ruwa ana shafawa a wajen, shima in Allah ya yarda za a samu sauƙi da ikon Allah. Haka kuma ciwo wanda ya ƙi fashewa, kun san cewa akwai nau'in rashin lafiyar da idan ta kama ka, ƙuraje ne ko wani kumburi ne, ko asibiti ka je sai sun yanka ma sun fasa ma gurin, sabida shi ne samun sauƙinka. To akwai ire-iren waɗannan cututtukan, ana amfani da ganyen garafuni, in aka shafa to ciwon zai fashe ya kuma warke cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Kaɗan kenan daga cikin amfanin garafuni. Haka kuma ana amfani da garafuni wajen maganin ciwon kai. Shi ba sai an sha ba, kwaɓa shi ake da ruwa ana shafa shi a gefunan kai, shi ma za a samu sauƙi in Allah ya so ya yarda. Amfanin garafuni yana da tarin yawa, kawai sai dai mu taƙaita abin da ya samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.